Alaikum. Ayatollah Ali Khamenei, shugaban Majalisar Dokokin ƙasar Iran, ya yi Allah wadai da Donald Trump, ya yi kaca-kaca da ƙasar Amerika a jiya, inda ya kira Donald Trump mutum mai mafarki, akan cewa ya rusa cibiyar inganta makamashin nukiliya na uranium na ƙasar Iran da ke cibiyar Fordo, Natanz da Esfahan. Inda shi Ayatollah Ali Khamenei ya ce maganan da ya faɗi ƙarya ne, akan ba abin da ya taɓa cibiyar inganta makamashin nukiliya na ƙasansu. Da maganan da ya faɗi mafarki yake yi, amma ba gaskiya ba ne. Ya ce babu yanda za a yi a ce ƙasar Amerika ta yi bombing ɗin cibiyar inganta makamashin nukiliya nasu. Sannan kuma ya ce ƙasar Iran ba za ta taɓa zama abokanai hulɗa na ƙasar Amerika ba, saboda su ba abokanai ba ne. Ta yaya za su zama abokanansu while ƙasar Amerika ta sa musu takunkumi? Ta yaya za su zama abokanansu while ƙasar Amerika ta ce ta yi bombing ɗin cibiyar inganta makamashin nukiliya nasu? Ta yaya za su zama abokanansu bayan ƙasar Amerika take taimakon Zionist na ƙasar Isra'ila akan su murƙushe Hamas? Don haka su ba abokanansu ba ne, kuma ba abin da zai sa su zama abokanansu. Da yake maganan cewa su abokanan juna ne kuma suna tare da ƙasar Iran, ya ce ba abin da ya haɗa su, ba abin da ya haɗa ƙasar Iran da ƙasar Amerika, kamar Ayatollah Ali Khamenei ya faɗi wannan. Ya ce ba za su taɓa zama alliance ba, saboda manufansu daban, tafiyansu daban, kuma ba a yanda za a yi. Ya ce ya tuna fa yaƙin nan da suka yi da ƙasar Isra'ila, sun yi kaca-kaca, sun ruguza ƙasar Isra'ila. Idan Isra'ila ta ƙara kuskure ta taɓa su, za ta ji a jikinta, kamar yadda Ayatollah Ali Khamenei ya ce. Ya ce fa ya yi meeting ne da yara-yara matasa wanda suke ƙera makamashin intercontinental ballistic missile, wato makami mai dogon zango, inda yara ne scientists suka ƙera wannan makamin, inda ya yi meeting da su akan cewa yanzu ƙasar Iran ɗin ma tana ƙoƙari ta ga cewa ta ƙera wani intercontinental ballistic missile wanda yake da dogon zango. Za su fara ƙera makamashin intercontinental ballistic missile wanda zai yi dogon zango, wanda su yara ne matasa da ba su wuce shekara 25 ba a ƙasar Iran suke ƙera wannan makamashi. Inda su ma ƙasar Iran suka ce sun ɗau alwashin za su ƙara ƙera rumbun ajiye makamai guda uku banda wanda suke da shi. Suka ce za su ƙera guda uku wanda za su ringa ajiye makamin intercontinental ballistic missile bayan wanda suke da shi. Suka ce yaƙin da suka yi da ƙasan Isra'ila ba su taɓa ko ƙwaya ɗaya a ciki ba, wannan wani kaɗan daga cikin makamansu ne suka taɓa, don haka ba su taɓa ko ɗaya daga cikin rumbun makamansu da suke da shi ba. Don haka suna warning ɗin ƙasar Isra'ila, idan ta kuskura wannan karon ta taɓa su, to fa sai sun murƙushe ta a doron ƙasa, kamar shi yadda Ayatollah Ali Khamenei ya faɗi. Sannan a bisani shi ƙasan Isra'ila sun karya alƙawari, sun ci amana kuma sun karya alƙawari, saboda wannan ba sabon abu ba ne yadda Yahudawa suke wurin karya alƙawari da cin amana na sulhun da aka yi tsakanin ƙungiyar Hamas da Israel Occupation Forces na sojoji da Benjamin Netanyahu. Sun karya alƙawari, inda suka ce za su kwashe sojojinsu a birnin Gaza, sannan kuma za su bar Gaza ta zama freely operation, ya zama na cewa yana ƙarƙashi mutanen Palestine. Amma yanzu ƙasar Isra'ila ta dawo inda ta kai hari daban-daban, ta kashe mutane da yawa. Ayatollah Ali Khamenei ya yi tambaya, ya ce musu, idan lallai ƙasar Amerika tana goyon bayan ƙasar Palestine, me yasa take taimakon ƙasar Isra'ila da makamai? Me yasa take taimakon ƙasar Isra'ila wurin kashe mutanen birnin Gaza da kuma Palestine gaba ɗaya? Ya ce faɗan nan da ake yi tsakanin ƙasar Isra'ila, in dai da gaske Amerika tana taimakon su ne, me yasa Isra'ila ta kashe yara kawai kusan 20,000? In faɗa ne ake yi da Hamas, me yasa ake kashe yara 20,000? Yanzu halan mujallan da mutanen da aka kashe su 'yan ƙasan Palestine, an kashe mutane 70,000 aka kashe. Wani jaridu sun ce 666,000, 700,000, wayansu kuma sun ce 70,000 aka kashe a yanzu. Don haka ƙungiyar Houthis na ƙasan Yemen sun ce sun kama wani babban jirgi na ƙasan Isra'ila, inda ya ɗibo kayayyaki daga Turai ya zo ya wuce wannan koginsu da ke tsakanin Yemen.
Da ƙasashen yamma da kuma har ƙasashen Isra'ila suna maƙwabta, inda suka ce sun kama wannan jirgin kuma ba za su bari ba. A bisani Houthis na ƙasan Yemen sun kama ma'aikatan United Nations guda 20, inda suka kama su suka yi zarge su da cin amana da kuma bayyana bayanan sirri na ƙasan Yemen wa ƙasan Amerika da Isra'ila. Yawancin harin da ake kai wa ƙasan Yemen har aka kashe shugaban prime minister su da manya-manyan sojojinsu wanda aka birne su a jiya. Suka ce wayannan United Nations ɗin, ma'aikatan United Nations guda 20 wannan na birnin Sana'a, su ne suke bayyana bayanan sirri wa ƙasan Isra'ila da ƙasan Amerika. Suka ce sun kama su dumu-dumu wurin ba da bayanan sirri wanda bai kamata a ce sun bada ba wa ƙasan Isra'ila da Amerika. Har yanzu ƙungiyar Houthis ba su sake wayannan mutanen ba. United Nations suna nan suna roƙo akan cewa Houthis na ƙasan Yemen su sake musu wannan abun. Ko ma mene za su iya biya saboda a sake su. Sun ce ba za su sake su ba, sun ce suna nan suna tsare da su. Sannan a bisani minista tsaro na ƙasan Pakistan ya yi warning ɗin ƙasan India, inda ya ce fa India ta mai da hankali fa, su ma suna da makami mai ƙare dangi, wato makamin nukiliya. Idan suka yi cas fa za su yi musu cas. Don wannan faɗan da zai ƙara faruwa tsakaninsu da India faɗa ne wanda zai faru na nuclear weapons tsakanin ƙasan India da ƙasan Pakistan. Don haka su ba su da tsoro kuma ba sa shakkan su. A bisani ma shugaban ƙasan Pakistan ya ba da umarni akan duk wani ɗan ƙasan Afghanistan ya yi ƙoƙari ya fice musu daga ƙasa, in ba haka za su kore shi. Don haka ba sa son duk wani ɗan ƙasan Pakistan a ƙasansu, ba sa buƙatan su su bar musu ƙasa. Idan kuka iya tuna, ai faɗa ya ɓarke tsakanin ƙasan Pakistan da ƙasan Afghanistan, inda ƙasan Pakistan take zargin Afghanistan da ɗaukan ɗawainiyan waɗansu ƙungiya wanda suke bodan nan tsakanin Kabul, bodan Kabul da kuma ƙasan Pakistan, inda su kuma ƙasan Afghanistan suke zargin ƙasan Pakistan da kashe musu mutane, suke zargin su zargin da bai kamata a ce sun yi ba. Sun ce su wayannan mutanen ba su san su ba kuma su ba sa goyon bayan su da makamai su, amma dalilin su suka kashe musu mutane. Inda yanzu haka an kashe mutane fiye da 200 tsakanin ƙasan Afghanistan da ƙasan Pakistan. Amma dai an samu an yi sulhu tsakanin ƙasan Pakistan da ƙasan Afghanistan. An yi sulhu ne a ƙasan Qatar, inda kowa ya kawo mutanensa aka zauna aka gane ina matsalan yake, sannan kuma aka ɗinke matsalan tsakanin ƙasan Pakistan da kuma ƙasan India. To a yanzu dai kamar yadda nake gaya muku, Benjamin Netanyahu ya karya alƙawari tsakaninsa da aka yi tsakanin Benjamin Netanyahu da ƙasan America da kuma Arabian Gulf Corporations, wato ƙungiyar Larabawa da kuma ƙasashen Musulmi, inda aka yi a ƙasan Egypt aka yi sulhu na kawo ƙarshen faɗa tsakanin ƙungiyar Hamas da kuma ƙasan Isra'ila, inda ƙasan Isra'ila suka karya alƙawari, suka kashe mutane da yawa, suka zargi Hamas cewa su ne suka tada faɗa, while su ne suka tada wannan faɗan saboda ba sa son a yi zauna lafiya a Gabas ta Tsakiya. Yanzu dai babu alƙawari ya karye tsakanin sojojin ƙasan Isra'ila da kuma Hamas, inda Hamas ɗin suka sake hostage, wato Yahudawan da suke tsare da su, amma wanda suka mutu a hannunsu suka sake wa Red Cross. Red Cross ta kai wa ƙasar Isra'ila, inda Isra'ila ransu ya ɓaci, hankalinsu ya tashi, su ma suka kai mummunan hari wa ƙungiyar Hamas, inda ya sanadiyyar mutane da yawa ba adadi suka mutu sosai a jiya. Allah ya taimake mu. Kar ku manta ba ku yi subscribing YouTube channel ɗina ba, insha Allah.